Mu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau ta Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta na littafi mai tarin albarka da alkhairi, Kitabu Tauhid, wallafar Sheikh Saleh ibn Fauzan al-Fauzani. Muna 29 yau ga watan Jimadal Ula, watan biyar kenan na wannan shekara ta hijiriya 1447, wanda ta yi daidai da 20 ga watan 11 na shekarar miladiya da muke ciki, 2025. Alhamdulillahi, jiya mun yi bayanin nau'in tawassuli da aka yadda da shi a shar'ance, tsanantuwa da ayyukan alkhairi domin neman buƙata, biyan buƙata daga wajen Allah subhanahu wata'ala. A yi tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah, a yi tawassuli da imani da ayyuka na alkhairi, a yi tawassuli da tauhidin Allah da kaɗaita Allah, kamar yadda Annabi Yunus yana faɗuwa halaka ce: "La ilaha illa anta subhanaka ni kuntu minaz zalimin." Tawassuli nuna rauni cewa ba kai ba komai ba ne a wajen Allah, ka karayo da kanka, ka sunkuyar da kanka, ka nuna kai ba kowa ba ne, Allah ne gatanka, Allah ne gadaranka, Allah ne ikonka. Amma idan mutum yana nuna ɗaga kai da jiji da kai da fankama wa Allah subhanahu ta'ala, yanzu Allah zai bugo shi ƙasa. To mutum idan abu ya same ka, ka nuna: "Ya Allah, ya Allah, banda dabara, banda ƙarfi, Allah kai ne gatana, Allah ka mun kaza, ka mun kaza." Na biyar, tawassuli da addu'o'in mutanen kirki. Mutumin da kake kyautata masa kamewa da tsoron Allah, ka cewa ne: "Don Allah in ka zo addu'o'inka ka sa ni, ina da biyan buƙata, ina da wata damuwa, don Allah ka sa ni." Duk inda mutanen kirki suke da kake kyautata musu zato, sai ka tura saƙonka. Na shida, wanda yake shine na ƙarshe, ka yi tawassuli da cewa lalle kai mai zunubi ne. Ya Allah, tabbas ina ma saɓo, tabbas ina taɓa ka Allah, tabbas ina keta iyakokinka, amma Allah ni na ina sa rai kai mai rahama ne, ka kalle ni da idon rahama, rahamar ka yalwatacciya ce, kai mai yawan gafara ne. Kai confessing cewa eh, tabbas kana yi, Allah ka yafe mu. Waɗannan su ne guda shida da shari'a ta yadda. Za ka ga littattafan sunna, duk abin da aka kama maka sai aka aya a yi attaching, ko aka hadisi manzo Allah a yi quoting, a ce ga inda aka samo wannan hujja. Yau za mu yi kashi na biyu, a tawassulun ghairu mashru', tawassuli wanda shari'a bai yadda da shi ba kwata-kwata. Ka tsanantu da waɗannan abubuwan da za a lissafo su, ba a yadda da su ba a shar'ance, haramun ne. Wa huwa tawassulu bi talabi du'a, shine tawassuli wajen neman addu'a, wa shafa'ati, da ceto, minal amwati, daga matattu. Ka duba mutumin da ka san ya mutu, ko ka je kabarin shi kana ta kiran shi idan wani abu ya same ka, kana neman cetonsa, kana neman gudunmawansa. Yanzu misali wani bala'i ya samu mutu a nan, sai ya kira wani shehi can yana Senegal, ko ya ce Shehu Tijjani, ko ya ce Shehu Abdulkadir, ko ya ce Shehu Fodiyo, ko ya ce Sheikh Abubakar Gumi, zo ka mun kaza, ni ɗalibinka ne, zo. Duk wannan, ko ka kira ya Muhammadu zo ka mun kaza, ya Annabi ka mun kaza. Wannan duka idan mutum ya mutu bai da wani fawa, bai iya kataɓus. Duk waɗannan da ka kira lokacin da suka mutu, mu muka musu wanka, ‘yan adam ne, sai da aka musu wanka, aka sanya su a likafani, sai da aka tona musu kabari, aka ɗaga su a kafaɗa, aka je aka binne su. Ba su iya yi wa kansu komai ba, ba iya yi wa kanshi komai ba.
Yana gani yana ji mala'ika mutuwa ya zo ya zare ran shi, bai iya hana kanshi ba. Da ya zare ran nan nashi, da za a bar shi nan zai ruɓe. Sai da mutane suka zo suka ɗaga shi, suka fidda shi, suka mai wanka, suka cire kayan jikin shi, suka mai wanka. Ashe tun a nan za ka san ba zai iya komai ba. Ya kamata idan mutum yana da kataɓus zai iya yin wani abu, ya fara yi wa kanshi, ya fara yi wa kanshi. Amma wanka baka iya ba sai da aka maka. Cire kayan jikinka sai da aka cire maka. Likafani sai da aka nannaɗe ka a ciki. Sannan aka ɗauko gawanka. Waɗannan su suka ajiye ka a gabansu suka maka sallah. Suna ce Allahumma gafir lahu, Allah ka gafarta mishi, warhamhu wa afu anhu wa afihi wa akrim nuzulahu wa masi murkhalahu wa nawwir qabrahu. Allah ka yafe masa, ka yafe masa, ka yafe masa Allah. So suka masa addu'a. Jama'a, jama'a ne suka masa addu'a. So suka ɗauke shi a kafaɗa suka kai shi makabarta, so suka tona kabarin, so suka binne shi. Da inda aka sa shi aka da ba a haɗa hannu aka tura ƙasa ba, da a nan zai zama to exposed. To tun a nan za ka san wannan ba zai iya komai ba. Wai sai da ya shekara 100 kuma ka zo kana bin shi a kabarin shi. In za ka faɗi abu ya same ka a nan, sai ka kira shi. Birkin mota ya tsinke, kana kiran shi ya zo daga ina, ya yanko ticket, ya hau jirgin sama, ya yi booking, ya nemo passport, ya yi visa. Eh? Maybe yana Senegal, maybe yana Morocco. Kalli distance din. Kai kuma ga inda junction ɗin, inda burki ya tsinke nan nan nan, kuma nan rafi, hanyar rafin nan motan ta kama. Amma kana kiran wani, mu ɗauka ko a Murtala Muhammad Square ka kira mutum ya zo, ga birkin motan ka ya tsinke a junction ɗin, ga ya mun wani irin zuwa kake so yayi. Gaya mun. In dai normal process ne na ɗan adam, in dai ɗan adam ne na haƙiƙa ka kira shi daga wata ƙasa, to alal aƙalla sai ya nemo visa. Sai ya nemo visa. Kuma da ƙyar ta samu a cikin minti 10 nan da kake son gudunmawan shi ɗin nan, da ƙyar ta samu. Alal aƙalla sai ya yi booking airline. Alal aƙalla ya sauka airport, ya bi process, ya bi stamp, ya bi abun nan na immigration. Sannan ya zo airport ya ɗauki mota, duka ya zo ya same ka a nan har ya tare motan, ya hana ta. Kuma in ya zo ɗin a matsayin shi, ya kake so ya tare mota, ya tsaya a gabanta, ya tare ta tana gangara, ko ya yi yaya, ko ya sa weji? In dai weji zai sa, to ga jama'a ai dab da kai, jama'a ku sa mu weji, ku sa mu weji. In dai har kaga bai bi waɗannan process ɗin ba, to ba mutum ba ne, ba mutum ba ne. Saboda haka irin waɗannan abubuwa Allah ya yi wa mutane hankali su riƙa ganewa, su riƙa ganewa. Ko da yake masu kira irin matattu ɗinan suna ce wai da Allah ya ji sunan shi zai sauri ya responding. Ina kuka yi haka da Allah? Shi Allah ne ya baka garante ce inni qaribun, ko ina kusa da kai, ina kusa da kai, ka roƙe ni, ina kusa da kai. To saboda haka wannan ba a kiran wani a riƙa ceto da matacce alhali kai ka mai komai. Don Allah time to time ba a zuwa makabarta? Me ake zuwa a yi? A yi wa matattu me? Addu'a. So wa yake amfanan wani? Su da suke kwance a ramukan can da mu da muke zuwa wajen su rayayyu, wa yake amfanan wani? Rayayyen mataccen da yake kwance a can ne yake amfanar da rayayye, ko rayayye ne ke zuwa don ya amfanar da shi? Idan aka je kaburburan me ake musu? Allahumma gafir lahu, Allah ka gafarta musu, na je na yi addu'a wa kabarta. Me yasa mutum yake buri ya bar ɗa nagartacce salihi? Me yasa? Yana daga cikin menene? Wanda zai ma addu'a bayan mutuwanka. Manzo Allah sallallahu ce idan ɗan adam ya mutu dukkan ayyukan shi sun tsaya, sai dai abu nawa? Sadaqatun jariya. Wani wata sadaka, wani alherin da kai yana gudana. Ka tona mutane bohol, ka gina musu masallaci, ka gina musu islamiya, ka yi kaza, ka gina gidan marayu, ana ta amfana da wannan abun bayan mutuwanka. Ne biyu, ilimin da ka bari.
Yake ta yaɗuwa. Yanzu su Sheikh Jafar, su Malam Albani Zaria, su Dr. Idris, su Abubakar, Allah ji kansu, manyan malamai da suka riga mu. Yanzu he ka ga wani ya ji wa'azin shi kuma ya musulunta, ya zama to dalilin musuluntan shi. Yana kwance a kabari, ga wani ya musulunta ta dalilin ilimin da ya bari. Ilimi. Sai waladun salihun, sai ɗa na gari da ka tarbiyyantar da shi da yake maka addu'a bayan ka mutu. Wani ka samu mahaifin shi bai taɓa zuwa haji ba, amma ɗan shi da ya zo Allah ya buɗa mai ya wadata shi, sai yawa mahaifin shi haji, ya mai umra, ya gina masallaci, ya ce ya Allah, wannan ladan ya a karkatar da ladan wajen mahaifina. Ya yi ayyukan alkhairi da yawa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wani sa'i akwai abin da zaka je ka tarar a lahira kai uba na ladaddaki, lada lada lada, ka ce ya Allah, ni na tabbata ban yi wannan aikin a rayuwata ba. Ce ‘ya'yanka ne na gari da ka bari suka maka a bayanka. To idan har mutum yana burin ya bar ɗa na gari don ya masa menene idan ya mutu ko, wa yake amfanan wani kenan? Rayayye ne, rayayye ne ke amfanan matacce, amma ba yanda za a yi vice versa, matacce kuma wai ka riƙa zuwa kana roƙon shi. Irin waɗannan manya-manya malaman shehunan nan, waliyan nan da ake cewa waliyai, galiban za ka samu almajiransu ne, muridansu ne suke haɗa kuɗi su musu abubuwa lokacin da suke raye. Sai kaga an haɗa kuɗi muridai almajirai an saya malam jeep, an haɗa kuɗi almajirai an gina malam gida, an haɗa kuɗi almajirai da menene an kai malam haji, har a biya ma wanda zai je wa malam hidima a can. An haɗa kuɗi ai menene an saya ma malam ragunan layya, an masa komai, an masa komai. Me yasa ake haɗa a wai? Don bai da shi. To me yasa in ya mutu aka binne shi ka je ka ce wai ya baka miliyan 100 za ka yi boosting business ɗinka? Ina zai samo su? Ina zai samo su? Ka bar rabbul alamina, arrazzaqu mai azurtawa, alfa'alu lima yuridu mai aikata abin da yake so, wanda duk arzikin yana hannun shi, ta ya za a yi ka bashi? Allah ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikinku yana zuwa muku daga sama ne. To irin wannan batan basira ne da rashin amfani da hankali. Hankali bai yi amfani ba. Allah ya yi wa ɗan adam hankali ne domin ya shiryu ya riƙe Allah. Allah ubangi ya mana muwafaka. Saboda haka mutum in yana raye, mutumin kirki in yana raye mai addini mai tsoron Allah, kana iya zuwa akramakallahu, don Allah ina da buƙata a wajen Allah, kamun addu'a, ka sa ni a addu'o'inka, ka roƙa mun. Ka ga baka ce kai ka mun ba, ka ce ya roƙa maka wa. Daga ran da ya mutu ka yanke alaƙa kuma ba ruwanka, ba kai ba kabarinsa. Yanzu shi ma la haula lahu, bai da dabara bai da ƙarfi sai Allah. Sai ka nemi wani kuma mai kama da shi a wajen imani. Haka nan wa talabu shafa'ati min al-amwati, afwan, wa tawassulu bi jahin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a tawassuli da wai alfarman manzon Allah, ba a tawassuli da wannan. Allah ka mun kaza alfarman manzonka, alfarma ba a faɗan wannan, ba a faɗa. Ina fata an gani. Ɗan adam ne mai neman alfarma, sai ka nemi alfarman shi wani ya maka, kamun alfarman wani. To saboda yana ganin kiman wani da darajan wani, to amma kai yanzu ka zo gaban Allah, yanda ya halicci Mr. A ya halicci Mr. B, haka ya halicce ka, ka zo direct wajen Allah kawai. Wattawassulu bi zawatil makhluqina aw haqqihim, da tawassuli da asalin gundarin waɗansu mutane zaɓaɓɓu, ko haƙƙihim, ka ce don haƙƙin wani kamun kaza ya Allah, Allah baya so. Wa tafsiru zalika, bayanin waɗannan abubuwa dalla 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 dai, kama yali, ga su kamar haka. Na farko, talabu du'a min al-amwati la yajuzu, neman addu'a daga matacce bai halatta ba. A'a, kai za ka yi wa matacce addu'a, ba matacce kuma za ka je ka roƙa ya maka ba. Ina fata an gane. Sai mu je makabarta, in mun duba makabarta ya huje, kaburbura sun bubbuɗe, Sai mu nemo ƙasa mu yi me? Mu gyara su. Sun yi ciyawa, mu cire ciyawan mu yi feshi. Ana zuba bola, mu hana. Ana yawan kashi a ciki, mu hana. Ana shan wiwi, mu hana. Ce nan makabarta ne. A taka kabarin ma an hana, saboda kana cutar da mamaci, kana wulaƙanta shi. Duk fa ba zai iya ta kare kanshi ba. To mu muke amfanan su, mu je mu musu addu'a, mu musu addu'a, mu musu addu'a. Wani addu'a mu ce, ya Allah, duk wani musulmi bawan Allah tun zamanin Annabi Adam har yau, ba haka ake ba? Allah ka ji kanshi ka gafarta masa. Akwai wanda ya taba ce a'a banda su wani, su waɗannan su ne ake zuwa a nemi gafaran a wajensu? Ba wanda ya taba ce banda su wani. Kuma ina tabbatar maka duk waɗannan zaka ji ƴaƴansu suna ce a sa ma da za ka haɗu da ƴaƴansu ka ce musu Allah maka albarka, Allah jikan iyayenka, ya zai ji? Daɗi zai ji. Ba zai taɓa ce a'a ni fa iyayena su ne ma suke gafaran, ba zai gaya maka ba. To saboda haka wannan a riƙa amfani da hankali. Me yasa talabu du'a min al-amwati la yajuzu? Neman addu'a daga matattu baya halatta, an hana. Li'anna al-mayyita la yaqdiru ala du'a. Yanzu mamaci ya mutu, komai nashi ya tsaya, in ji manzo Allah. Komai nashi ya tsaya, dama in yana yi to yanzu ya mutu. Idza mata Ibnu adam in qata amaluhu. Idan dan adam ya mutu, duk wani aikin shi ya tsaya. Ta ya za a kai believe har yanzu yana aikin, yana kwance a kabari? Ta ya za a kai da annabi ya ce aikin shi ya yanke, ka ce har yanzu yana yi, bari ma unje ya azurta ni, bari ma unje ya kare ni. Har ka lissafa masa makiyan kawai duk ya kama ɗauki. Kama kana yaqdiru ala fil hayat, kamar yadda da yake a rayen ma baya iya yi, sai dai ya roƙa maka, sai dai ya roƙa maka, amma ba wai shi ya maka ba. Wa talabu shafa'ati min al-amwati la yajuzu, neman ceto daga matattu baya halatta. Gidanka ya kama da gobara, gashi gashi nan tsallakin titin nan, nemi jama'a kawai, jama'a jama'a, salamu alaikum, dan Allah an gobara gobara, a kawo ruwa, a kawo abin nan ayi ta zubawa. Ka ta aka gani wani ya kira wani daga wata ƙasa wai ya zo mai. Jama'a yake nema na kusa. Jama'a gobara gobara, mai bokiti ya fito a yi ta ɗiba ruwa ana watsawa, ana watsawa. Mutum bai taɓa barin kaga nan ka nemi abin da jama'a za su iya maka ne, ka nemi guduma daga gare su. Ba za ka taɓa neman kana kiran wani da ya mutu ya taso ba. Kana da wayo a nan, dukiyanka zai ƙone, dukiyanka zai ƙone, motocinka ga wuta ya taso musu. Ba ka ce shehuwa ne daga waje ya taso, ka san ba zai taso ba a nan. Jama'a kawai su zo. To kaga kayi hankali a nan, kaga kayi hankali a nan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Li'anna Umar Ibn al-Khattab, domin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara yadda a gare shi, wa Muawiya ibn Abi Sufyan, da Muawiya dan Abu Sufyan, Allah ƙara yadda a gare su, wa man bi hadratihima min as-sahabati, da waɗanda suke tare da su, akwai ɗigo a kan nan, wa man bi hadratihima min as-sahaba, da waɗanda suke tare da su cikin sahabai, wa tabi'ina, da tabi'ai, lahum bi ihsanin, lamma ajdabu, yayin da suka rasa ruwan sama, lokacin da suka samu fari fari na rashin ruwan sama, istasqau, sun nemi ruwan sama, sun roƙi Allah ya ba su ruwan sama, amma wata wassalu, sai suka je suka yi tsanantu, wastashfa'u, suka nemi ceto, biman kana hayyan, da wanda yake raye, shine wa? Kal Abbas, kaman baffan manzon Allah, wa kai Yazid bin al-Aswad, da Yazid bin al-Aswad. Domin da manzon Allah yake raye, da an samu fari, an samu matsalar ruwan sama, wa ake zuwa a kaiwa complain? Manzon Allah ne za a ce, ya Rasulallahi, dabbobi fa suna mutuwa sakamakon rashin ruwa, gonaki sun bushe, jama'a ana cikin wahala, babu. Ya Rasulallahi, ka roƙa mana Allah, ka roƙa mana. Ba su ce ka ba mu ruwa ba, ba su ce ka saukar mana da ruwa ba, a'a, shi ɗin ma ya roƙa musu me? Allah.
Ya roƙi Allah, ya roƙi. Kun san akwai ran da ya hau mimbari ya roƙi Allah, Allahumma sqina, Allahumma sqi ibadaka wa biladaka wa baha'imaka. Kafin annabi ya sauko daga mimbari, hadiri ya ɗauru ko? Ya ɗauro har aka yi ta zabga ruwa. Har yayi sallah magoshin shi yana taɓa ruwa, saboda ta inda yake ɗin ya huje. Irin ɗan rufin haka, ruwa na zubowa. Haka annabi ya yi sujada cikin ruwa. To, kaga nan sun nemi manzon Allah ne ya roƙa musu ruwa, saboda ba wanda ya kai manzon Allah daraja. Yanzu da manzon Allah sallallahu ya rasu, idan suka samu fari sai su kira baffan manzon Allah. Ce ya kai ne baffan manzon Allah, ƙanin mahaifin manzon Allah. Da manzon Allah da yake raye shi yake jagorantar musalla ya roƙa mana ruwa a ba mu. To yanzu tunda baya nan, me yasa ba su yi tunani su je kabarin shi ba? Me yasa ba su yi tunani su je kabarin shi ba? Sai suka sun san yanzu annabi dai komai nashi ya tsaya. Sai suka je gun baffan shi, albarkacin jini, shi baffan su ne, da su Yazidu bin Aswad. Walam yastasqaw bin nabi sallallahu, ba su sake neman manzo Allah ya roƙa musu ruwa ba, don sun san manzo Allah ya rasu. Wala inda qabrihi, la inda qabrihi wala inda gairihi, ba su je kabarin manzon Allah ba. Ba su je kabarin manzon Allah ba, su je wani abu na manzon Allah ba. Bal adalu ila al-Abbas, sai suka karkata zuwa ga baffan manzon Allah Abbas dan Abdul Muttalib wa Yazid da Yazid. Wa qad qala Umar, ga abin da Sayyidina Umar da kanshi ya ce, Allahumma ya Allah, inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina fatusqina. Mun kasance muna tsanantuwa da manzonka Muhammadu sallallahu alaihi lokacin da yake raye, ya jagorance mu sallar roƙon ruwa, ka ba mu ruwan. To yau babu shi. Wa inna natawassalu bi ammi nabiyyika. Yau muna neman tsanantuwa da baffan annabinka shine Abbas. Allah fasqina, ka shayar da mu. Shine za su ce kowa ya janye ga baffan manzo Allah, ka wuce ka roƙa mana, ka wuce ka roƙa mana. Albarkacin dangantaka ta jini da manzon Allah, shi yasa suka bashi wannan. Faja'alu hadha badalan min zalika, suka sanya baffan manzon Allah a madadin manzon Allah yanzu da yake baya raye. Lamma ta'azzara an yatawassalu bihi, yayin da kuma ba magana da manzon Allah ya ta'azzara yanzu tunda ya rasu, komai ya ta'azzara. Kuma ba za su iya tawassuli da shi ta hanyar da kuma shari'a ta shar'anta ba, tunda ya rasu shi kenan. Duk wani abun da za su nema wajen shi yanzu shari'a ba ta yadda ba, shi yasa suka bashi suka koma gun baffan shi, alladhi kanu yaf'aluna, kamar yadda da suke a da. Wa qad kana min al-mumkini an ya'tu ila qabrihi, ai da za su iya zuwa kabarin shi ai ko? Ce ya rasulullah, abunda aka saba mana kana raye mun biyo ka yanzu ma amana. An san yanzu tunda ya shiga kabari bai da wannan. Shi da kanshi ce in ɗan adam ya rasu komai nashi ya tsaya, ya yanke, sai dai ayyukan alkhairin da yake. Duk wanda ya musulunta ga yanzu haka ya shiga musulun, manzo Allah yana da commission, saboda shi yayi da'awar, shi ya kawo musulunci, shi yasa ba wanda ya kai manzo Allah samun lada, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da a lokacin inda ya dace a shari'a sai su je kabarinsa, yani law kana ja'izan. Fatarkuhum lidhalika, barin zuwa kabarin manzon Allah su roƙe shi wata buƙata, dalilun ala adami jawazi tawassul bil amwat. Wannan ya isa hujja na cewa baya halatta a nemi tsanantuwa da matacce. Matacce ka bar shi kawai, in ya mutu da Allah, in ba za ka nema masa rahama ka yi ta mai nema masa gafara ya samu sauƙi, ka bar shi kawai yana fama da abin da ya yi a rayuwansa a kabari. Ko ba haka manzo Allah sassala ce man mata faqad qamat qiyamatuhu, duk mutumin da ya mutu shi fa alqiyaman shi ta tsaya. Yes, yanzu abin da kai shine zai zauna tare da kai a kabarinka.
Shine zai zauna a kabarinka. So mutum yana fama da kabarinsa da abin da ya tarar, baka san menene ya tarar ba, ba shi ya ji da abin da tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Sun wuce da Allah a ba su. Ko zagi manzo Allah ya hana a zagi wanda ya mutu. Yace tunda ya mutu bashi yana can yana fama da abin da yayi, bashi kawai, kama wani abu kawai kai. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sai dai ka bayyana barnan mutum da aƙidarsa don kar mutane su zamanto sun ɗauka babu laifi, amma ka ce wane kaza kaza, wane kana ta zagin shi, wane kana ta zagin shi, a'a, sai dai ka bayyana barnan da yayi saboda mutane su yi avoiding nashi. Manzo Allah da aka saukar mana Qur'ani ya bayyana mana barnan da Fir'auna yayi, ai ya bayyana mana barnan da Abu Jahal yayi, ya bayyana duk sun mutu a lokacin, amma an yi ta bayyana mana saboda wa'azantuwa, da na gaba ake wa'azantuwa. Wannan shine. La bi du'aihim wala bi shafa'atihim, ba a tawassuli. Wannan ya nuna ba a tawassuli da matacce, ba a kiran shi, ba a roƙon shi, ba a neman cetonsa. Yawa mu ne maza mu je mu cece shi in mun ga kabarin shi ya huje, burgu na shiga ko jaba na shiga yana yago naman shi, mu gudu mu toshe wajen, mu nemo ƙasa mu toshe, ko ba haka ba? Falau kana talabu du'a'i minhu wal istishfa'u bihi hayyan wa mayyitan sawa, da neman addu'an mutum da kuma neman cetonsa ana yi lokacin da yake raye, haka nan ma bayan mutuwansa, sawa'un da daidai ne, lam ya adilu an qabri, to da ba su bar manzon Allah bayan ya mutu ba, da su je kabarin shi, da su je kabarin shi, da ba su bar kabarin manzon Allah ba, ila ghairihi, zuwa ga waninsa, shine baffan shi, mimma huwa dunahu, wanda bai kai manzon Allah ma ba daraja ba, amma an je wajen shi saboda dai dangantaka ta jini. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Yanzu abu na gaba ta farko a nan, matacce dai ba a neman addu'a ko ceto ko gudunmawa ko tsanantuwa da duk wani matacce. Ya mutu kawai, bashi haka, bashi haka. Tun yana raye ba ni ba ni, ya mutu ma ka bi shi ba ni ba ni, yaushe zai huta? Eh? Shi zai huta. Na biyu, at-tawassulu bi jahin nabiyyi, tsanantuwa da tawassuli da alfarman manzon Allah. Alfarma shine jahu. Eh? Au bi jahi ghairihi, ko da alfarman wani banda manzon Allah. Wani shehin ka ne ka ce ya Allah kamun kaza alfarman shehi wani, alfarman mala'ika Jibrilu, alfarman Annabi Muhammadu, ba a faɗa don Allah. Wannan an saba faɗa ne a ƙasar Hausa, har ce ya saba faɗa, amma baya kan shari'ar Musulunci. Abinda ke daidai shine abinda shari'a ta ce shine daidai. Za ku ga Kiristoci duk addu'an da za su yi, "Our Lord, our God who is in heaven," kaza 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 kaza, ka ji addu'o'i masu kyau, sai su ce amma in Jesus name, in Jesus name. To wannan in Jesus name shi ya ɓata abu. To musulmai ma suna kofin duk abin da suka roƙa, suka roƙa, suka ce alfarman manzo Allah shine in Jesus name ɗin. Shi Allah bai son ka masa wani ka ce sai da shi ya maka, sai da shi ya maka ba, Allah bai son wannan. Bai yi alkawari da kai ba ka ce sai da wani, shi Allah bai faɗa maka ba, domin Ƙur'ani bai ɓoye komai ba. Ba inda Allah ya yarjejena kai, ya yi sharaɗi da kai, ya tabbatar ka cewa sai da wani, sai ka nemi alfarman wani ummaka kafin wani nan ya zofa. Shi Musulunci baka abu sai da dalili. Shi yasa mai Ahlari nan kusa ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukman lahi. Baya taɓa halatta ga musulmi. Kai duk ran da fa ka furta la ilaha illallah Muhammadu, ka karɓi kalman shahada, to wallahi baka da wani right ɗin kai ka sai abin da la ilaha illallah ɗin nan ta, sai abin da ta sa ka ta hana ka. Baka da right ka yi abu kawai kai tsaye. Komai naka yanzu is guided, sai ai guided ɗinka, la ilaha illallah ɗin ita ne za ta nuna maka.
Shi yasa mai alari baya taɓa halatta ga wani musulmi an yaf'ala fi'lan, ya aikata wani aiki, sawa'un furta magana aiki ne, yin abu da gaɓoɓi aiki ne, baya taɓa hatta ya alama hukman lahi fihi, sai ka tsaya ka tantance me hukuncin Allah, me abinda Allah ya ce akan abinda zan faɗan nan. Amma ba wai ƙwaƙwalwanka bane zai nuna maka abu yana da kyau kawai bari in yi, yana da kyau kawai bari in yi. A'a, rai bai isa ya gano abin da ke kyau a gare shi ba. Ai wani ya gano yanzu shi life a wajen shi yayi kuɗi, ya bi mata, ya sha giya, ya je night club. Ai yana gani shine daidai a wajen shi, shine rayuwa mai daɗi a wajen shi. Amma mu ga result ɗin, mu ga result ɗin, mu ga result ɗin. Yanzu wani yana ganin sallah da zuwa sallah, tashin dare, azumi, menene damuwa ne a wajen shi, amma shine me? Shine daidai, shine tsiran. So ƙwaƙwalwan ɗan adam ta yi kaɗan ta gano masa abin da ke maslaha a gare shi, sai abin da shari'a ta gano maka. Waye mai shar'antawa? Shine Allah mahaliccinka, shine zai gano ga maslahanka. Amma da ƙwaƙwalwan ɗan adam tana da amfani, da ta gano gobe in za ta mutu ba za ta yi tafiya Zaria ba wallahi. Yes. Gobe zai mutu ya yi accident a nan Zaria bayan riga cikin gadan nan. Wallahi da ba zai tafiya ba. Da ba zai tafiya ba. Amma ba zai taɓa gane nan da 6 hours masu zuwa ajalin shi yana na, ba zai taɓa ganewa ba. To ta ya za a iya gano wai abin da zai zamanto masa maslaha ga rayuwar shi entirely gaba ɗaya? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, walau kuntu a'lamul ghaiba, ni Muhammadu da na san abin da ke ɓoye, wallahi lastakthartu min alkhairi, da babu wanda ya fi ne yawaita aikata alkhairi, wa ma massaniya su'u, da ba zan taɓa barin wani abu ya same ni ba. Da aka je yaƙin ina ne aka karya masa haƙori? Yaƙin ina ne? Ghazwatul Ahzab ko Hunain? Uhud ne? Yaƙin Uhudu ne. Ka Abubakar, za a baka award fa. Za a baka award fa. Barakallahu fikum. An karya manzo Allah nan haƙora na gaban nan, an masa, an bige shi anan sai da aka tsaga mai. To annabi ya ce da na san abin da ke ɓoye, in aka yaƙin, aka yaƙin, aka yaƙin, aka zo daidai wajen uce, to a tashi yanzu, a tashi yanzu. Da ba zai taɓa bari wani abu ya same shi ba. Ina fata an gane ko? So wal hadithu, masu cewa alfarman manzon Allah, Allah ka mun kaza, alfarman manzon Allah, Allah ka mun kaza don darajar manzon Allah, suna dogaro da wani hadisi ne. Hadisin shine wa idza sa'altumullaha, idan za ku roki Allah, fas'aluhu bijahi, ku roki Allah da alfarmana, ku roƙe shi da muku da albarkata. Fa inna jahi, domin alfarmata da albarkata da darajana da muƙamina a wajen Allah babba ne, tabbas ba mai ja da wannan. Annabi sallallahu ba wanda ya kai shi matsayi a wajen Allah, amma Allah bai ce mu nemi alfarma da shi ba. Na? Ina kai ai, ina kai ai. Ina kai ai, ban ce ayi addu'a mu tashi ba. Ina fata an gane ko? Okay. Kuna gane wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi, ga hadisin Haji Abdullahi yace wannan hadisin hadithun makzubun, hadisi ne na ƙarya, fabricated hadis ne, an ƙirƙiro shi ne. Laysa fi shay'in min kutubil muslimina, babu shi a littattafan musulmi entirely, allati yu'tamadu alayha, littattafan da ake dogaro da su wajen koyon musulunci. Wala zakarahu ahadun min ahli ilmi bil hadith, babu wani malami ɗaya daga cikin malaman hadisi da suka ambaci wannan hadisi. Idan aka ce babu wani malami da ya ambaci wannan hadisin ya kawo shi, saɓanin malami waye? Me opposite ɗin malami? To idan aka ce babu malamin da ya faɗe shi, so wa ya faɗe shi kenan in opposite abin nan? Jahilai ne suka kawo shi. Shine ma'anan shi. Shine ma'anan shi. So Wa ma dama lam yasiha, tunda wannan bai inganta ba, fihi dalilun, tunda babu wani dalili da ya tabbatar da shi, to la ya juzu, baya halatta a nemi abu da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna al-ibada, domin duk wata ibada da zaka nemi kusanci da ita zuwa ga Allah, dole sai yanda manzo Allah ya ce ka yi ta. Shi yasa manzo Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa duk wanda ya kirkiro wani abu cikin wannan musulunci wanda baya musulunci, ba ni na yi ba, ba daga baki na ya fito ba, ba ni na aikata ba, fa huwa raddun, ay rejected, ba za a amsa maka ba, ba za a karɓa maka ba. Kuma duk wata ibada sai da dalili tabbatacce, ingantacce, nagartacce da ya fito daga manzon Allah, da shi ake kafa hujja da shi in za a yi wata ibada. Ga malamai kaman huɗu a nan. Na farko akwai Ibnu Taimiyya, ya ce wannan hadisin min wad'il juhal, jahilai ne kai suka kirkiro shi. Saboda son manzon Allah kai suka ga ai ya in ka ce ma Allah ma albarkar manzon Allah zai maka. Yanzu Kiristoci saboda tsantsan son Annabi Isa, tsantsan son Annabi Isa, ba su ce ɗan Allah ba ne? To ina suka samu? In dai ka duba Injila A to Z na asalin da Annabi Isa ya zo musu da shi, babu inda ya ce musu ni ɗan Allah ne, babu kuma inda Allah ya ce musu haka. Na biyu, kai suka ƙara promoting ɗin shi, suka ce cikon Allah uku ne ma. Kunga sun ɗauke shi daga matsayin shi bawan Allah, sun kai shi ɗan Allah. Can yanzu kuma suna so su ba daga ɗan Allah ma suna su ce a'a, wani ɓangare ne na Allah, sai suka ce cikon Allah uku ne, Trinity kenan. Can da suka wuce wannan sai suka ce Allah ne ma. Lokacin da suke cewa shi ɗan Allah ne kawai, wannan takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'aw lirrahmani waladan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan. Allah ce wa in kullun atihi yawmal qiyamati abdan, ko kowa yana zuwa wa Allah a matsayin bawa na gobe kiyama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi kafin ya rasu ya ce la tatruni, kar ku ɗaga ni, kar ku fankama ni, kama ataratin nasara ibna Maryam, kamar yadda Kiristoci suka ɗaga Annabi Isa ɗan Maryam. Faqulu abdun, ni abdun, ni bawan Allah ne. Qulu Abdullahi wa rasuluhu, ku riƙa ce mun bawan Allah kuma manzon Allah. Shi yasa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Fa innahu lamma qama Abdullahi yad'u ko kadu yakununa alaihi libada. To Ibn Taymiyyah ya ce wannan hadisin kirkiran jahilai ne. Sheikh Albani fi silsilatil ahadith da'ifa, a ƙarƙashin hadisi mai lamba 22 a cikin silsila, ya ce wannan hadisi bai ma da asali kwata-kwata, babu, bai ma da asali da tushe. Akwai Nu'man al-Alusi ya ce lam yarwihi ahadun min ahlil ilmi, babu wani cikin malaman ilimi dai da ya taɓa ruwaito wannan hadisi. Babu wani malami na ilimi. To tunda malami bai ruwaito ba, jahili ne ya ruwaito, domin opposite ɗin malami jahili, opposite ɗin jahili malami. Idan wance ce bai ruwaito ba ɓangaren malamai, to dole ya fito ta ɓangaren nan ya fito, nan ya fito. Akwai na huɗu, al-Ahmadul Ghimari, ya ce batilun la asla lahu, wannan hadisi ma gurɓatacce ne, bai da asali. Yace bai ma kamata ma a riƙa kiran shi wai hadisi ba, a'a, asalin ma bai da shi, asalin ma bai da shi. To Allah Ubangiji mana muwafaka. Na uku, at-tawassulu bi dhawatil makhluqin la yajuz. Tawassuli da zatin aburayayye, zatin aburayayye haramun ne. Yanzu an hana mu mu rantse da wani. Dole in mutum zai rantse ce wallahi ko billahi ko tallahi. Man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka.
Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ko ba haka ba? A can a hadisin nabi, annabi, sorry, wajen roƙon Allah da arfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, kun tuna wani hadisi ya wuce yara suna wasa, sai ya gamu da Abdullahi bin Abbas ya ce, ya gulam, ya gulam, inni uallimuka kalimati, ya kai ɗan yaron nan, zo zan koya masa waɗansu kalmomi ka riƙe su. Ya ce, ya gulam, inni uallimuka kalimatin. Na farko ya ce, ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye shari'ar Allah, yahfazka, Allah zai kiyaye ka kai ma. Ihfazillaha tajidhu tujahaka, ka kiyaye dokokin Allah, nan gaba Allah ma zai kiyaye ka. Annabi Yunus jiya na kawo misali da ya fada teku ko kifi ya haɗiye shi. Allah ce walaula an kana minal musabbihina, da can kafin wannan disaster ta haɗiyan kifi ta same shi yana tsarkake Allah, yana bauta wa Allah kaza kaza kaza, da ya fada bala'i yanzu sai Allah sai ya kawo masa ɗauki. Innahu kana min ibadihi al-mukhlasin, laula an kana minal musabbihin. Shi kuma Fir'auna da yake rayuwarsa duk barna ce, da ya fada bala'i sai Allah shi ma ya al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayatan wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafilun. Manzo Allah ya ce ta'arraf ila lahi fi rikha'i ya'rifka fi shidda. Yace wa iza sa'alta, ya ce ma yaron, wa iza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙiwa, ya ce bijahi, ce ka nemi alfarmata, direct ya jona yaron da Allah. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, duk taimakon da zaka nema ka nema wajen Allah. Sannan ya ce ka sani da dukkan duniya za su haɗu a kansu cutar da kai, ba za su iya, ka riƙe Allah. Duk da za su haɗu da duk abin da suka mallaka da ƙarfinsu da yawansu a kansu cutar da kai, la yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad kataba, ba za su iya cutar da kai sai dai abun da dama can Allah ya ruta zai same ka, sai ya yi coinciding. Lokacin da aka zo ana plotting maka din, sai ya coinciding, dama Allah ya kaddara zai same ka, sai su ce su ne. Haka nan ka sani da dukkan duniyan nan za su haɗu a kansu amfane ka su mai da kai wani, la yanfa'uka bi shay'in, ba za su iya ba. To point din a nan, wa iza sa'alta, annabi ya jona yaron nan gulam fa, annabi yana so ya dasa masa aqida tun yana yaro, domin gulam bai ma balaga ba, ƙaramin yaro ne. Galiban gulam daga shekara 7 ne zuwa 10. Yaron nan ya girma da sanin wa idza sa'alta fas'alillah, zai je gun boka, zai je gun dan tsubbu. Wa idza sta'anta fasta'in billah, zai je kabarin wani, zai je gun wani makhluki, zai je gun wani abun halitta na sai abu ba zai je ba, sai dai mahalicci, saboda an dasa masa wannan aqida. Sannan an nuna mai duk duniya da za a haɗu, irin su Donald Trump 1000 su haɗu akan za su cutar da shi, wallahi ba za su iya ba. In kaga ya same ka to Allah ne kawai ya rubuta. Haka na a mai da kai miloniya, a mai da kai kaza kaza, tsiya cewa kullum za ka riƙa yi, tsiya cewa kullum. Mutum nawa ne Allah na tuba astaghfirullah za a mutu a bar musu biliyoyi, daga cikin sati 3 sun zama to talaka, sun arzikin babu ne kai, takardu aka bar mai, amma arzikin shi bai da shi, takardu aka bar mai da karikitai kai aka bar masa. Mutum na ne aka bar mai 200,000 ya zamanto miloniya da su, saboda arzikin ne aka bar mai ba takardu ba. To kaga manzo Allah da ya ce wa idza sa'alta fas'alillah, shine wa idza sta'anta shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. As-su'alu wad-du'a'u ibada, addu'a ibada ce. To Allah ubangi ya datar da mu. So bari mu gama wannan gabar. So li'annahu in kana alba'u lil qasami fa huwa iksamun bihi ala Allah. Idan kace billahi, ba'un dama lil qasam, wannan ba'un din ana jona ta sunan Allahu, a ce billahi billahi, Wawun a jona ta da sunan Allah, a ce wallahi, dama rantsuwa ne. So idan ka jona ba'un da sunan wani, ka ce bi abi, ko ka ce bi Ibrahim, ka rantse da shi, annabi ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka, wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka. Wa idza ka dole kawai ka jona wannan da Allah, domin kana so ka nuna ma wanda kake mai rantsuwan nan ka rantse mai da wani mafi daraja da in ka faɗe shi dole yadda, ka ce wallahi tallahi billahi. Ina fata ga wa idza kana al-iqsamu bil makhluqi ala al makhluqi la yajuzu. Idan rantsuwa abu ne halittacce ne, mutum ne zai rantse da mutum dan uwan shi, to la yajuzu. Amma idan halittacce zai rantse da mahaliccinsa, nan kan ya halatta. Wa huwa shirkun kama fil hadith, shirka ne mutum ya rantse da mutum. Fa kaifa al-iqsamu bil makhluqi ala bila khaliqin jalla ala. Ta ya za a yi abin nan ya rantse, abin halitta ya rantse da wani wanda ba Allah ba? Wa in kanat al ba'u lis-sababiyya, idan ba'un din saboda sababi ne yasa ka makala, fallahu subhanahu wa ta'ala, dan kace ai na sa ba'un din nace Allah ka mun kaza bi zati kaza ko bi jahi kaza. Idan kace a'a ba wai don shi ba ne a halitta, a'a sababi ne nake so ya zamanto mun sababi, to ina kuka yi da Allah ce duk lokacin da ka roƙe shi sai ka jona da wani, sai ka manna mai wani, sai ka manna mai wani? Ina kuka yi haka da Allah? Yanzu da za a ce ba ga gwamna an zaɓe shi shekara 4 zai ba, to ka je gun PA ɗin shi, ka je yau ka ce ina so in ga gwamna ya maka hanya, ka je gobe ka ce ina so ka ga kai, in ka je na huɗu zai kai ka dame ni, ka gani ka me ka dame ni, jiya ka zo na maka buke, yau ka zo, yau ka zo. Gwamnan shekara nawa zai yana mun hidima? Ba huɗu ba ne? To ina ce zan gan shi kullum, ta ya za a PA ce ya gaji? To kaga problem ɗan adam, in kana so ka ga ɗan adam, ka sa wani ɗan adam ya riƙa maka iso, wata ran sai ya gaji da kai, sai ya gaji da kai. To shi yasa Allah shi bai son ɗan adam ya ƙirƙiro wani ya sanya tsakanin shi da mahaliccin shi, domin Allah, annabi ya ce wallahu fi aunil abdi, Allah madauka kulla yawmin huwa fi sha'an, kowane lokaci Allah yana cikin sha'ani, ya fi son ma ka roƙe shi. To idan da za ka sa wani wai shi zai riƙa maka iso da Allah, to ran da Allah zai baka wani abu sai ya rage, tunda ka yadda zai ma iso. Yanzu idan gwamna ka je ka kai tawassuli da PA ɗin shi menene, sai ya baka miliyan 3, in Allah da ɗaya zai baka, ya tura biyu, in ya kai ma kenan. Yawa, ni na ji tarihi, da Allah ku yi haƙuri, time yayi. Da Sardauna idan aka je ganin shi, yan aike aka je ganin shi ya gana da mutane, sai ya kira na kusa da shi, sai ba su manyan riguna kaman shida shida da kuɗaɗe da menu, su je su ba ma wani. In suka je sai su ba da uku, banda saura uku, kuɗi ma su ba da ko kwata ko rabi. To da wani shi ya gane ana haka, to da aka zo suka ba shi ɗin, ya gana da Sardauna, suka fito ci ga gashi sako in ji premier kaza kaza, sai ya ce a'a to bari in je in gode. Ya ce ranka dai na gode, na ga riguna uku da naira kaza. Ya ce sai suka yi sauri suka finciko shi, a'a ai da saura, ai ba mu gama baka ba ne, kai saurin tafiya. To kaga matsala kenan. To shi Allah yana son direct contact da bawansa. Shi yasa idan ka ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ce hamadani abdi wa athna alai, bawa na ya yaba mun ya gode mu. Iyyaka na'budu, ya ce hadha li abdi, wa iyyaka nasta'in, ihdina sira, hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala, hadha kaza. Hey, ka je har ka gama sallah kana magana, Allah yana baka amsa, kana magana kuna chatting da Allah har ka gama. Ba ibadan da zaka tsaya ka ji kana magana Allah yana mayar maka, kana magana kuna chatting da Allah har ƙarshe, sai a sallah, sai a sallah. Saboda haka don girman Allah, wannan baƙin manzon Allah ba ne, son manzon Allah ne.
Kada ka yi attaching masa abin da bai ce a yi ba, kuma a ce don ana son shi a rufe ido. Ba haka ba ne. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Wa wannan shine walam yashra'uhu li ibadi, Allah bai shar'anta ka riƙa sa wani a tsakaninka da Ubangiji ba. Ka fito da ya Allah, gani ni bawanka ne, kamun kawai, kamun kawai. Yawa ballantana wanda kake tsanantuwan da shi fa ya daɗe da mutuwa, ayyukan shi sun tsaya, shi ma yana fama da abin da ya aka bari. A riƙa gane irin wannan. Allah Ubangiji mana muwafaka, Allah ƙara wa rayuwar mu albarka, Allah ƙara mana basira da na'am. Na'am. Eh, in kuntum tuhibbuna la annabi sallallahu alaihi son shi ibada ne, so yi da haka ibada ne wannan, babu wata matsala. Don son annabi, don albarka ko kuma don alfarma, babu wannan. Don Allah duk inda za a kai ni a kai. Na'am. Alaikum salam. A alfarman ka ce bila ilaha illallah kawai, kar ka ce jahu ɗin. Eh, ai kaga annabi Yunus ya ce la ilaha illa anta subhanaka, ai kaga ya ce la ilaha illa anta, da kifi ya haɗiye shi, inni kuntu minaz zalimi. To kaga ai la ilaha illallah ai da ita shine point ɗin farko jiya ko na biyu da muka ce mutum yayi alfarma da kalman tauhidi, ya nemi alfarma da kalman tauhidi.
Irin kyautar manya ɗin nan, akwai gwamnan da ya gaida wani a asibiti.
Kuji, gwamna ya gaida wani a asibiti.
Sai ya ce zan yi aika.
Zan aiko saƙo.
Sai ba da 60,000 a baya.
Ya ba da 60,000 a bawa mara lafiyan nan.
Don aika 20,000 ya bashi.
Kun gani ko?
Sai gwamna ya sake zuwa gaishe, sai ya ce na ce maka zan yi maka aika ko? An kawo maka 60,000, sai sa 20,000 aka kawo.
To bari mu ga muku wata kissa. Wata rana an gayyace ni lecture, na gabatar da paper. Ashe wanda ya gabatar